Jama'a, wai shin kuna da labarin cewa ana ta sake raba tattalin arziki ne na duniya da wannan yaƙe-yaƙen da ake da kuma ana ƙoƙarin canja yanayin duniya a koma amfani da kuɗin crypto? Wannan ƙasashe da kuka gani ga su nan guda 18 ina ga ko? So su ne wa'inda suka sori suka faɗa suka karɓi crypto. So amma abin bai ban mamaki shi dai, in kun duba za ku ga Afirka ba ƙasa ko guda ɗaya in ba Najeriya ba. In ba ku manta ba, kwanakin baya na taɓa kawo muku wani hasashe da wani yayi, na je na ɗauko na karanto shi, na zo na kawo shi, na ce muku Najeriya a 20 menene ma? Wala na manta. Najeriya tana ita ce ta biyar a tattalin arziki na duniya gaba ɗaya. A lokacin wasu cewa suke ƙarya ne, ta yaya, ta yaya? To yanzu kun ga an ce gashi ne kuna gani. Aka ce wai soma soma hauka zidda miyau. Yanzu ku duba, Najeriya ita ce ƙasa na shida. Najeriya ita ce ƙasa na shida. Ka duba wannan ƙasashen gani. Gaba ɗaya ƙasashen da ka gani ba fa ƙananan ƙasashe ba ne ba. Ka duba ƙasa na farko, gashi na kana gani. Rasha ne fa, Russia. Kowa ya san cewa Russia tana ɗaya daga cikin babban ƙasa a duniya, wanda da in ba ku manta ba ai kafin a yaƙin duniya na biyu, ai Russia ita take riƙe da super power. Bayan an yi wannan yaƙin duniya na biyu, America ta kama ta ɗane ta ƙwace gaba ɗaya. So gaskiya ya kamata mutane fa mu gane fa, mu san ina duniya ta dosa. Yanzu a cikin ƙasashen nan ka duba duka manyan ƙasashe ne. Ƙasa na farko gashi na kana gani. Ƙasa na farko akwai Russia, akwai Japan, akwai Taiwan, akwai menene, El Salvador ne, sai Vietnam, sai Nigeria, sai United Kingdom, Brazil, Switzerland, EU, sannan kuma sai UAE, sai South Korea, sai Bahamas, sai Albania, sai Singapore, Canada, Australia, sai Germany. So wannan ƙasashen ka duba gaba ɗaya fa, Nigeria cikin wannan ƙasashen ta shiga ta yi bankan bankan. Masu iya magana suka ce wai bankan bankan ba ta kilishi. Lallai fa wannan fa shine bankan bankan ba ta kilishi. So wa'inda suka ji kiran da muka yi, so kai ka ɗaga hannu ka gode ma Allah malam. Kana cikin wa'inda za su kuɗance yawa, baka cikin wanda za su talauce, domin duk kuɗinka, bari in gaya ma, tattalin arziki ake juyawa. Kana ganin yaƙe-yaƙen da ake, kana ganin wani yaƙen da ake kai haka a banza ne? A banza ne? So idan kana ganin cewa ka cika kaya da shago, za ka mugun gane karan, kar ka zo ka koyi wannan harkan, ka zo ka karɓe ta. So yanzu ga dama ta zo da mutum in yana buƙatar jari, kai ma ka samu ka tara wannan kwasa-kwasan da ake ƙoƙarin tarkata akala a koma kan shi. Ga dama ta zo, zan nuna maka yadda zaka buɗe wannan project ɗin. Wannan project ne da ya fito daga South Korea. Ina yawan gaya muku, ai na san duk wanda yake bibiya na yana ji ina cewa ga wani mining mai suna Berry Chat wanda ya fito daga ƙasar South Korea. So yanzu a cikin wannan ƙasashen, wata ƙasa ce South Korea? Akwai ta a ciki ko babu? To wannan project ɗin daga can yake. Dan haka ka shiga hankalinku. Duk abin da ko gana kawo ko bana zuwa kawo abin shirme. Yanzu bari in baku misali da Berry, da wannan Bee Network. Bee Network, ka je ka duba a wata ƙasa aka yi rijista ɗin shi. A Singapore ne, kuma Singapore tana ɗaya daga cikin ƙasashen da crypto, wanda duk wani abin da ya danganci crypto daga can wajen yake fitowa. To kaga kuma wannan project ɗin na Bee Network daga can fa ya fito fa. Daga can ya fito fa. Dan haka wallahi mutane, duk abin da nake kawo muku bana kawo abin yaudara. Shi yasa nake ce muku idan na kawo abu, kai ma ka bibiya, ka je ka bincike kafin kai fara wannan abin. Ka tabbatar da abin da nake faɗa ƙarya ne. Idan ka je ka duba ma, za ka je ka binciko abin da ma ni ƙila ban faɗa ba. Tunda wata ran ban da lokaci, ina da sauri, ina da ƙoƙari in kawo abubuwa. Kun gane? So amma duk wanda yake bibiya na, ka dinga bibiya na a group. Wata na sama lokaci ina yin bayani yadda mutane za su gane. Ka duba a ƙasan bidiyon na a Facebook, zan aje link na group ɗina na WhatsApp group, ko kuma bio na TikTok ɗina, ko kuma na Telegram, ko na wannan ɗina Facebook. So mu je zuwa a wannan bidiyon, zan nuna maka yadda za ka yi ma za ka ƙoƙari ka buɗe wannan project ɗin da ya fito daga South Korea na Berry Chat. Kamar yadda ka ga WhatsApp ake yin chatting, shi ma haka ake yin chatting. Ko ba a sa kuɗi ba ko sisi. Kan wani ya kawo mana bai ce ga wani abin da za a sa kuɗi, ka je ka sa kuɗinka, ko a ce ki sai da kayan ɗaki, ko ka sai da filinka ko gidanka ko wani mashin, ka je ka zuba kuɗin. Idan kai wannan abin, wallahi za ka yi da ka sani, domin za ka wayi gari sun gudu da kuɗinka. Amma wannan abin ba kuɗi za ka sa ba, kyauta ne. Aiki kawai ake buƙata, idan ka buɗe ka dinga dannawa kullum. Amma matsalar mutane idan sun buɗe ba sa dannawa. Kuma ba wai ka ɗauka wanda da a'a, liking yadda kake zuwa kake liking a Facebook haka za ka yi. Kun ga wannan bishiyar, ita ko ake buƙata ka danna sau ɗaya, to ba za ka ƙara danna ba sai kuma mene, sai kuma gobe. Shikenan fa abin da za ka yi. To wannan shine wahala kake zuwa Facebook da TikTok ka ga hotuna na 'yan mata da na zage-zage, ka je ka ta dannawa, kana ɓata lokaci da yin comment. So mu je zuwa, bari nuna ma yadda zaka buɗe abin nan ka tara coins. Idan ka tara kuma in nuna ma yadda wannan coins ɗin zaka canja shi zuwa dala, daga dala ya koma naira ko sefa. Da farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan. To gashi nan kana gani, ga sunan nan Berry Chat. Bayan ka rubuta shi kai downloading. Bayan ka yi downloading, so a screenshot na farko za ga wani rubuce-rubuce an sa OK, lamba 1 kenan, to ka danna OK. Lamba 2 kuma ka danna allowed. Lamba 3 ka danna continue with Google. Lamba 4 aka ce ka sa ka sa email ɗinka. Number 5 aka ce mene? Aka ce ka danna agree. Number 6, ka rubuta sunanka. Sunanka aka ce fa, sunanka da sunan babanka za ka rubuta da yake jikin ID card, kar ka canza suna. Sai number 7 aka ce ka sa sunan banza, ma'ana nickname, ko ma wani irin suna ne, suna haɗe da number. In sunanki Hadiza ne, kila na ce miki Ballagaza, to ki rubuta Ballagaza 1 ko 2, sunan banza dai kawai haɗe da number. So sai number 8, aka a can sama aka ce ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai number 9 na ƙarshe kenan, aka ce ka sa invitation code wanda ya gayyace ka, ka sa sunan wanda ya gayyace ka. To ka sa sunana. In ka sa, za su baka coins guda shida da wani abu, ni ma za su bani. So Chizo 12, Chizo 12, Chizo 12, sunan da zaka sa kenan, Chizo 12. Kaka manta, kaka je ka danna wani suna ba shi ba fa. Yawwa, so in ka sa wannan, shikenan ka gama. Me ake buƙata kai kullum? Ka zo ka danna wannan bishiyar kawai. In ka danna ta haka, zai nuna maka Berry, ka ƙara dannawa, shikenan. Sai wannan akwatin a gefe za ga lucky box ne, ana danna shi a baka, ka kalli talla ad na 'yan sakanni, sai a baka coins. Shikenan abin da za ka yi shikenan. Kuma duk wanda ya san cewa ya buɗe a baya, sun ba mutane dama a KYC. Dan haka in ka san cewa ka buɗe, ka je ka duba. In ka tara coins ya kai guda 500, sun baka dama a wannan karan na wata ɗaya suka buɗe. Yau na ga sati ɗaya kenan ko sati 2 da buɗewa. Ka je za ga sun turo maka da cewa start KYC. So kafin ka fara yi, ka tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Berry, zaka ga bidiyo, kai ka kalla ka koya. Yawwa, sannan satin da zamu shiga za a fara migration, za a fara tura ma kowa coins ɗin shi. Daga nan ne ka ga dama za ka iya sayar da kayanka. Yanzu haka akwai masu siya, yan bumburutu suna siya, amma a arha suke siya. In ba za ka iya jira ba lokacin da za a yi launching din project din Disamba kenan. Jama'a, ku mun share din wannan bidiyon dan girman Allah, kai share domin mutane su gani. Kar a zo wani abu ya zo a ban mu a baya, mutanen mu ba sani ba. Da ne abu sai yayi shekara 100 kafin ya zo Afirka. To yanzu mun fito, amfanin fitowar mu kenan, mu ga wani abu mu zo mu gaya mutane. Jama'a, bari zan shirya zan tafi aiki, ana jira na. Yau sai an jima. Jama'a, ku min share din wannan abun, a min sharing dan Allah, ka min sharing dan Allah. Na ce ban ce dan koko ba, ban ce dan shedan ba, domin wani ya gani amfani.